من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار.
Tun jiya suke.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To ku ban wannan
Batir ɗin ne tun jiya aka bar shi a jiki.
To ku ban wannan na hannun mana kawai.
Ko ka haɗa da
Wato ba.
wannan sabon batir ne?
Ni amfanin wannan kuma.
Eh, ina zuwa.
To insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Ankabut. Karatunmu na jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 8. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da al'amarin iyaye. Wa wasainal insana biwalidayhi husnan. Allah ya ce mun yi wasiya wa ɗan adam game da al'amarin iyayensa ya kyautata musu iyakar kyautatawa. Kyautata ma iyaye wata gada ce da idan mutum ya tsare to zai tsira a duniya kuma zai tsira a lahira. Mun ji ayoyi a cikin Alƙur'ani wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta biyo bayan hakkokinsa na kaɗaita shi da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya da kuma biyayya mai iyaye. Mun ji bayanai daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam game da abin da ya shafi hakki na iyaye. Kyautata ma iyaye, kyautata ma kai ne. Kyautata ma iyaye, kyautata ma rayuwa ce. Kyautata ma iyaye, kyautata wa makoma ce. To amma sai Allah ya ce wa in jahadaka litushrika bi, Allah ya ce idan suka yi ƙoƙari su tursasa maka kai shirka da ni, ma laysa laka bihi ilmun, kan abin da baka da ilimi a kansa, ma'ana babu dalili a kansa, fala tuti'huma, Allah ya ce to kar ka musu biyayya. Domin kowa akwai iyakarsa, kowane mai iko akwai iyakarsa. Iyaye su ne suka fi girman haƙƙi akan ‘ya'yansu, to amma akwai iyaka, iyakan shi ne haƙƙin Allah. Wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, Allah ya ce idan suka nemi su tursasa ka akan kai shirka da ni, abunda kuma baka da ilimi a kansa, ma'ana babu dalili a kansa, fala tuti'huma. Allah ya ce to kar ka musu biyayya. Ba a biyayya ma kowa akan saba ma Allah. Ba a biyayya ma kowa akan saba ma Allah. Hakkin Allah, hakkin Allah ne shi kaɗansa. Dukkan hakkoki da suka keɓanta ga Allah subhanahu wata'ala, to ana keɓantan Allah da waɗannan hakkoki ne shi shi kaɗansa. Allah ya ce ilayya marji'ukum, dukkan kuma komanku gare ni yake, fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah ya ce kuma zan ba ku labari game da abin da kuka kasance kuna aikatawa a rayuwa. Wato bayan an koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, sannan Allah zai ba mu kowa kuma labarin abin da ya aikata. Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 9. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
Allah ya ce wallazina amanu wa amilus salihati. Allah ya ce waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, lanudkhilannahum fi salihin. Allah ya ce wallahi za mu shigar da su cikin salihan bayi a ranar alkiyama. Yana daga cikin arziki da za ka yi a ranar alkiyama ka ganka a cikin tawagar annabawa da manzannin Allah. Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Allah ya ce wa man yuti illaha war rasula, duk wanda yayi da'a wa Allah, yayi da'a wa manzan Allah. Allah ya ce to irin waɗannan da suka yi da'a, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, to ranar alkiyama suna tare da waɗanda Allah ya ni'imtar da ni'imominsa a kansu, minan nabiyyin, daga cikin annabawa, wasu siddiqin, da siddiqai, wa shuhada, da shahidai, wa salihin, da salihai, wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ya ce ya kyautata, an dace waɗannan abokan zama. Kasan na daga cikin ribar shiga aljanna shine zaka haɗu da manzan Allah. Yana daga cikin ribar shiga aljanna, mafi daɗin gidan aljanna zaka ga Allah. Wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nazira.
يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة.
Allah ya sa muna da rabu. To Allah ya ce wallazina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani kuma suke ayyuka nagari, lanudkilannahum fis salihin. Allah ce za mu shigar da su cikin salihan bayi. Za su yi rayuwa a cikin salihan bayi, annabawa ne, manzanni ne, shahidai ne, da dukkan mutanen kirki, mutanen arziki. Allah ya ce kuma ya kyautata a ce waɗannan su ne abokan zamanka. Allah ya dace da mu. Akwai wani gida da aka yi shi shine a ƙarshen gidajen aljanna. Fulo na ƙarshe kenan. Sai aka mai suna alwasila. Annabi ya ce idan aka idar da kiran sallah, idan kun ji ladan na kiran sallah, annabi ya ce ku faɗi irin abin da ladan yake faɗa. Annabi ya ce idan an gama ku mun salati sai ku roƙa mun Allah wasila. Gida ne da Allah ya gina, sai ya ce wa mutum ɗaya ya gina wa. Annabi ya ce arju an akuna ana huwa. Annabi ya ce ina fata gidan nan nawa ne. Ai ba ka nema masa. To ma za a bawa? Ko za ka shiga takarar gidan?
Arju an akuna ana huwa. Annabi ya ce ina fatar ni ne wannan. Annabi ya ce kuma duk wanda ya dukufa wajen roƙa mun Allah wasila, idan na dace, annabi ya ce hallat lahu shafa'ati. Annabi ya ce ni kuma sakayyan da zan mai hina cece shi. Eh, shi yasa ƙauyanci ne kaga ana kiran sallah mutane suna surutu su. Eh, wata dama ce ta zo ka amsa kiran sallan, idan an gama ka yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi, in an gama ka roƙa wa annabi wasila. Ba ita bace Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma. Annabi ya ce ni kuma zan cece ka ranar alkiyama. Eh, Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce
ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين.
Allah ya ce wa minan nasi, Allah ya ce daga cikin mutane, yanzu kuma karatu ya dawo kan munafukai waɗanda addinin ba ana yin sa ba ne don Allah. An kulle kafirci a cikin zuciya, an bayyanar da musulunci. Suna tare da musulmai dare da rana, amma su suke cin kafan musulmai akan dukkan al'amarin addini. Allah ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yaqulu amanna billahi, wadda ke cewa mun yi imani da Allah. Fa idza udhiya fillahi, Allah ya ce amma idan aka cutar da shi, aka cutar da su akan al'amarin Allah, ja'ala fitnatan nasi ka azabillah. Allah ya ce sai su sanya wannan cutarwa da aka musu wadda ta shafe su daga wajen mutane, Allah ya ce sai su me da ita kamar wata azabar Allah. Allah ne kawai idan ya dirkaki bawa da azaba akwai inda zai tsere? Amma idan mutum ya matsa ma abocin ka koma Kano ba shikenan ba? Allah ne duk inda ya nufe ka babu inda za ka tsira. Allah ya ce to suna cewa mun yi imani, fa'iza uziya fillahi, amma in aka cutar da su akan al'amarin Allah, akan al'amarin addinin Allah, ja'ala fitnatan nasi ka azabillah, sai su me da wannan cutarwan mutanen kamar wata azabar Allah. Allah ya ce wala in ja'a nasrun min rabbika, amma idan nasara ta zo daga wajen Ubangijinka, la yaqulunna inna kunna ma'akum. Allah ce zaka ji yana cewa ai muna tare da ku. Ba munafirci kenan ba? Dawo. Dama yana daga cikin manufofi ƙudurce-ƙudurce na munafukai, waɗannan kuma ba a rasa su har abada a cikin addini. Yana daga cikin ƙudurin munafiki abin da yake ƙullewa a ransa, shi bayi da buƙatar a tsangwame shi akan sha'anin addinin Allah. Jama'a mun fahimta? Ya yarda.